Saboda kada a sa wanda yake ta'ammali da ƙwayoyi a shugabanci. Shi fa shi ya kamata ya hana in ya ga ana yi. To in kuma shi yana yi, to ya za a kuma ya hana abin da ake yi? Ka san kamar duk abubuwa in aka ce abu na da tsari da kuma dokoki, to bai da wahala. Shi ita doka ita ta ce in za a sa ranar zaɓe sai an ba jam'iyyun siyasa kwana 90, wata 3, wanda za su yi shirye-shiryen su. Shi za ka ga lokacin da muka ba da ɗin muka ce to mun sa ranar lokacin da za a yi shirye-shiryen zaɓe kwana 90, daga 11 ga watan Januwari zuwa 11 ga watan 4 na April kenan. In ka ƙirga za ka ga ka samu kwana 90 daidai. To cikin kwana 90 nan kuma doka ta karkasa su kashi-kashi. Akwai lokacin da za a ba su siyasu su je su shirye-shiryen su. Akwai lokacin da za su kawo mana 'yan takarar su je su hidda 'yan takarar su. Sannan in sun kai da 'yan takarar, akwai shirye-shiryen da za su kawo mu 'yan takarar nan. Mu kuma akwai lokuta da doka ta ba da wanda za mu zana mu tantance su. Kamar duk wanda zai takarar shugaban karamar hukuma, chairman kenan, a nan headquarter za a tantance su. Wanda duk zai takarar councilor kuma, su kuma a local government za a tantance su saboda su suna da yawa. Dan kaga akalla kowace local government akalla ba a ƙasar tana da councilor 10, saboda akwai ward 10 a kowace local government. Akwai local government ɗin da akwai wanda suke da 11, akwai wanda suke 12. To duk yawan da ward, yawan counciloli. To su za a je can a can. Kuma ka san da yake siyasu ne za ta sai kaga cewa councilor na ward ɗaya kila a samu siyasu huɗu ko biyar sun shiga. Jam'iyyu jama'a kai nake sai. To kaga nan aka samu councilori guda biyar waɗanda councilor ɗaya za a zaɓa. To duk kuma sai an cancance su. To mu nan kuma a hukumance muna da kwamitin na tantancewa. To shi kwamiti zai zanna, a'a, wannan jam'iyya wane ta zai ɗan takararta. To mu kuma akwai ƙa'idoji za mu zauna. A cikin kwamiti ɗin nan za ka ga bayan mu akwai hukumar shige da fici, ita za ta tabbatar mana cewa mutum na ɗan ƙasa ne. Akwai NDLEA wanda za ta tabbatar mana cewa ba ɗan ƙwaya ba ne. Yawwa, ka gane, da dai sauran criteria da qualification ɗin shi da sauran abubuwa da za mu diba. In ya cancanta sai mu gaya ma ita jam'iyya cewa to wanda kuka kawo ya cancanta ya tsaya zaɓe. Saboda haka za mu iya saida mashi kati, tikiti ko kuma abin da zai ci ko zaɓe a kan shi. Sannan idan bai cancanta ba kuma za mu maida musu mu ce to wanda kuka kawo bai cancanta ba, ku sake wani. To kuma akwai lokacin da in suka kawo su, akwai lokacin da za a ba su sake ɗin. To in suka kawo mu kuma akwai lokacin za mu ɗauka wanda doka ta ce wanda za mu tantance shi. In yayi daidai mu ce yayi daidai, kawai a ci gaba da shirye-shirye. To bayan haka kuma kamar yadda nake gaya maka, su kuma za su je kasan su ta campaign ɗinsu, neman ƙuri'a, neman magoya ba da sauransu. To duk cikin wannan kwana 90 ɗin duk ake wannan shirye-shiryen. To in an gama, ranar da ta zo, waɗanda aka tantance su za su tsaya takara. To su ne za a gudanar su a lokacin zaɓe, kuma su ne za su yi takarar zaɓe. Wanda Allah ya ba ko kansila ne ko chairman, kuma ba su.
Na'am, Alhaji Ibrahim Bago, ka yi wani jawabi da ya ɗaukar ma hankali, magana cewa a cikin kwamitin tantancewa nan har da hukumar kula da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Wannan ya nuna cewa za a yi ma 'yan takarar gwajin ƙwayoyi kenan kafin a tantance mutum, a tabbatar da cewa bai shaye-shayen miyagun ƙwayoyi.
Ka san yanzu in ka lura akan hanya inda ake tare mutane ko 'yan sanda su cika wani, akwai su hukumar kula da hana shan ƙwaya ɗin. Za ka ga su saboda training ɗin su, kallon ka kawai za su san in kana ta'ammali da ƙwaya ko ba ta. Saboda koyar da aka horansu da aka yi musu ya nuna haka. To amma kuma idan suna da wani hanya ko wani gwaji da suke yi, duk za a yi maka mutane gwaji a gane. Eh, muhimmanci saboda kada a sa wanda yake ta'ammali da ƙwayoyi a shugabanci. Shi fa shi ya kamata ya hana in ya ga ana yi. To in kuma shi yana yi, to ya za a kuma ya hana abin da ake yi? Shine muhimmanci wannan abu.
Na'am, ya zuwa yanzu yaya alaƙa take tsakanin ita wannan hukuma da sauran jam'iyyun siyasa a jihar?
Ita ka'ida da ka bi ta ka zauna lafiya. Kaga lokacin da muka za mu kaddamar da ai dukansu sun zo. IPAC ake ce musu, suna da ƙungiya. To dukkan su 10 sha uku sun zo. Eh, akwai ƙungiya ɗaya da bata zo ba, wanda ita kuma ta ba da hujjar ta ba ta zo ba. Kuma amma da bayan an gama komai ta dawo ta ce ta amsa kuma ta yarda da abin da aka gudanar.
Wani tabbaci za ka ba al'ummar jihar Katsina da su jam'iyyun siyasa cewa ita wannan hukuma za ta gudanar da zaɓe na adalci ba tare da an samu kace na ce ba?
Shi yasa zaɓe da a ce mu kaɗai ne muke gudanar da shi, da sai a ce za a yi wani ɓalman da haka, amma tare ake. Yanzu idan ka je inda ake akwatin zaɓe misali, za ka ga kowace jam'iyya akwai wakilinta a wurin. Ka fahimta? Kuma yanzu kamar na kawansila, a nan inda ake zaɓen har da ma ciyaman ɗin, kowane akwati a nan za a hidda zaɓen wanda ya ci. A akwatin nan wane ya samu ƙuri'a kaza, wane ya samu ƙuri'a kaza, wane ya samu ƙuri'a. Akwai form wanda kowa sai ya sa hannu ya yadda daga akwatin. To kaga magana a ce wai hukuma ce kawai ke yi ma bata taso ba. Abu ne kamar yadda nace ne lokacin da nake kaddama, nace dukkan mu Mu ke samu hannu mu haɗa hannu da hannu mu sa zaɓe abin inganci.
Alhaji Ibrahim Bako, an jima, a iya cewa an jima a jihar Katsina ba gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi ba, a ɗauki wajen shekara 5 ko 6 saboda yadda aka je aka yi ta jeren giya a kotu. Yanzu wannan hukuma taka tana da aiki ja gabanta, musamman na wayar da kan al'umma dangane da shi wannan zaɓen. Me wannan hukuma ke yi domin ganin cewa ta faɗakar da al'umma dangane da shi zaɓen?
Yawwa, yanzu idan da a ce wannan satin da ya wuce ka saurari rediyoyi guda huɗu, akwai Bijin FM, akwai Companion FM, akwai Rediyo Katsina, akwai Rediyo Kaduna, akwai Ray Power. Dukkan su mun sa sanarwa, sun duka sawa sau biyu biyu a rana har kwana 5. Tun daga ran Talata aka fara, aka ta Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi. Wannan sanarwar zaɓen ne. Bayan nan kuma yanzu za mu bi da sanarwa ta faɗakarwa da kuma jawo hankalin jama'a cewa a fita a yi zaɓen nan, ku za ku zaɓi ma kanku waɗanda za su mulke ku. To su kuma za mu ɗauki wajen sati 2 muna wannan gwadon. Sannan kuma a kowace local government akwai kwamiti, wanda kuma a cikin local government committee ɗin har akwai shugabannin addini da kuma shugabanmu sarakuna ko kuma magaddai ko hakimai, duk dan a jawo hankalin jama'a sani. Kuma dama wannan zaɓen jiran shi ake so, jama'a sun zaƙu, shi yasa ka ga ana ta abin nan ɗin, dole ne a tattanda abin nan. Kuma su ma ka san ba hakkinmu ne kaɗai ba, su jam'iyyun siyasa waɗanda su ne za a zaɓa, su ma suna can za su yi nasu ƙoƙarin su jawo hankalin jama'a domin a tare a yi zaɓen nan.
Zaɓe wani abu ne da ke da buƙatar lokaci da shiri da kuɗi. Yanzu an yi kiyasin ko nawa ake sa ran za a kashe wajen wannan
Shi zaɓe in kace za ka kiyasta kuɗi, akwai budget, amma shi budget ɗin nan guide ne. Duk ƙarshe za ka ko dai ka kashe mace mo fiye da abin da ka sa ɗin. Shi yasa faɗin kaza ne bai da kyau a yanzu, saboda ba a gama kashe ba. Ko da ka yi kima ka ce kaza nake zaton zan kashe, to in zaɓe ya zo wani abu na iya faruwa wanda sai ka kashe abin da ya wuce wannan. To shi yasa ba ni son faɗin cewa kaza ne, sai na gama zaɓen. In kun zo an gama zaɓe muna iya zanna mu ce eh to zaɓen nan kaza aka kashe. Kaga wannan shine zai zama sahihasshen labari. Yauwa.
Lissafi masu lissafi ya nuna cewa zaɓen nan na ƙananan hukumomi kamar ya kama cikin azumi, ba komai za a ci gaba da gudanar da shi.
Yau ka gaya min wani aiki da aka hana da azumi. A kai nake tambaya. Ka gaya min wani aiki da aka ce addini ya ce cikin azumi ka a yi shi.
A taƙaice dai zaɓen nan za a gudanar da shi, ba magana a daga.
Fes lokacin da muka yi taro da 'yan ba jam'iyyun cikin 18 ɗin, jam'iyya ɗaya ce kawai wakilin ta ya ɗan nuna cewa lokacin nan da azumi ne, amma su sauran jam'iyyun duka suka nuna cewa ai ba matsala. Zaɓe ta lokaci gari ƙarfe 8 ne zuwa ƙarfe 3 tsanani an gama. To ka gaya ma abin da mutum zai iya ba a lokacin. Sai dai kamar lokacin da za a yi collation, kila in an zo ana ƙirga ƙuri'a bai kai lokacin har da za a sha ruwa. To kaga wannan dole a yi shiri, waɗanda za su yi wannan aikin a kawo musu abin da za su yi buɗe baki a wurin. Wannan kuma ba wani abin tashi hankali ba ne.
Mun samu rahotanni da musamman daga waɗansu jihohi makwabta da suka gudanar da shi irin wannan zaɓen na ƙananan hukumomi, waɗansu jam'iyyun sun toge sun ce su ba za su shiga ba. Yanzu nan jihar Katsina an samu jam'iyyar da ta ce ita ba za ta shiga wannan zaɓen ba.
Ba mu samu wallahi. Kuma baka sani ba, yanci ne na jam'iyya ta shiga zaɓe ko kar ta shiga. Kuma shigarta ko rashin shigarta bai hana a yi zaɓe. Ka fahimta? Yanci ne, siyasa tana da yanci ta shiga zaɓe ko ta ce ba ta shiga. Mu a hukumar zaɓe mu isa mu tilasta mata ta shiga ba. Tana da yancin ta kawo ɗan takarar ko ta ce ba ta tsaya. Amma kuma shigarta ko rashin shigarta bai hana a yi zaɓen. Kuma wanda ya ci a bashi.
Da ƙarshe wani sako gare ka ga al'ummar jihar Katsina?
Wallahi saƙona shine cewa jama'ar jihar Katsina su hito kwansu da kwarkwatar su, su zaɓi waɗanda za su shugabanninsu. Ita hukumar zaɓe min ita ƙananan hukumomi, hukuma a wurin ta yi alaƙa da jama'a. Saboda haka su hito kwansu da kwarkwatar su zaɓen nan, kuma za mu yi ƙoƙari mu ga cewa an yi zaɓen nan cikin lumana. Mun san akwai wasu wurare da ake tashi hankali, to muna nan muna jira, doka ta ba mu 'yanci. Idan jami'an tsaro suka nuna mu cewa bai kamata a gudanar da zaɓe a wannan ba, to muna iya tsaye da zaɓen sai wani lokacin da aka ga ya kamata a yi shi a yi shi. Duk doka ta ba mu wannan.
Su waɗannan ƙananan hukumomi.
A su mu amma ba mu fata haka. Za mu iya ƙoƙarin mu ga cewa an yi zaɓen nan inda duk ya kamata a yi shi. Insha Allah.
Maganar na'ura fa, har yanzu dai kadiri da ce ko akwai wata sabuwar na'ura?
Mu ba mu sa cikin zaɓen mu, dokar mu bata ce za mu yi amfani da card reader ba. Saboda haka yadda muka saba zaɓen mu haka za mu yi. Eh, za mu je da kayan zaɓe ka zo iyaka kawai. Yanzu ka ga duk ƙananan hukumomin nan ana can ana kakkafa rijista inda za ka je ka ga sunanka cewa kana da kai ka rijista kuma kana da katin zaɓe. So da ka gani iyaka kawai ran da aka zo zaɓe ka zo ne, kuma shi malamin zaɓe yana da rijista. Da ka zo ga sunanka ga a baka ballot paper ka dangwala zaɓen ka ka tafi abinka. Shikenan. Amma maganar na'ura mu ba mu kai wannan lokacin ba da za mu yi.